مباركا فيه، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, barkanmu da saduwa a wannan majalisi na farko na karatun littafin Lum'atul I'tiqad Alhadi ila Sabilir Rashad, Alhadi ila Sabilir Rashad na al-Imam Abu Muhammad Ibn Qudamah al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala. Al-Imam Ibn Qudama yana daga cikin malaman da suke sanannu ne. Daga cikin shahararrun littattafan shi akwai littafin Al-Mughni, wanda yana daga cikin littattafan da suke masu amfani sosan gaske a babin fiƙihu. Haka a babin aqida, wannan littafi nashi na Lum'atul I'tiqad yana daga cikin masu littattafai masu mahimmanci. Idan aka ce Lum'atu al-I'tiqad, shine guzuri na aqida, guzuri na ainihin aqida, alhadi wanda yake shiryar da mutum ila sabilin rashad, zuwa ga tafarki wanda yake na shiriya, tafarki wanda yake madaidaici. Malai ce bismillahir rahmanir rahim, da suna Allah mai rahama mai jinƙai. Kamar yadda muka sha bayani, ya gudana al'adar malamai idan suka zo za su fara rubutu sukan farawa da bismillahir rahmanir rahim, saboda koyi da Alkur'ani mai girma. In ka buɗe Alkur'ani, sura ta farko da za ka haɗuwa da ita ce Suratul Fatiha, wadda farkonta akwai bismillah. Kuma buɗe rubutu da bismillah yana daga cikin sunnar annabawa. Innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani rahmatullahi alai a cikin farko-farkon littafin Fathul Bari, sharh Sahih al-Bukhari, ya ce ya bibi rasa'il, saƙonni wanda annabi yake rubuta alaihi salatu wassalam, ya ce ya samu cewa dukkan su gaba ɗaya annabi yana fara su ne da bismillahir rahmanir rahim. Wanda daga cikin abin da ke ba da shaidun wannan, in ga karanta farkon Sahihul Bukhari a hadithin nan na Hirakla da annabi alaihi salatu wassalam ya tura mishi saƙo, ya buɗa shi ne da bismillahir rahmani rahim. Amma idan annabi ya zo zai jawabi wajen huɗuba ko ɗaura aure ko wa'azi, to nan yana fara ne da khutbatul haja, alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu, ko innal hamdalillah. Da haka baya daga cikin sunna buɗe huɗuba da bismillahir rahmanir rahim. A ita huɗuba ana buɗe ta ne da alhamdulillah ko innal hamdalillah. Amma idan ka zo rubutu sai ka buɗe ta da me? Da bismillahir rahmani arrahim. Haka wurin da ba wurin karatun Ƙur'ani ba, ba a buɗe bayani da isti'aza. In ka zo karatun Ƙur'ani ne Allah yake cewa fasta'iz billahi, ka nemi tsari a wajen Allah. Amma in ka zo za ka fara huɗu ba ko wa'azi, ba ka fara da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wannan Ibn al-Qayyim ya ce yana daga cikin aikin almutasannina, ƴan muna sunna kenan, wanda ba su da fahimta game da sunna. An fahimci wannan kenan, komai ya aje shi a wurin shi. Malai ce alhamdulillah, dukkan godiya ta tabbata ga Allah al-mahmudi, wanda ake gode ma, bi kulli lisan, da duk wani halshe, duk wani yare da ka sani ana gode ma Allah da shi, duk wani halshe da ka sani ana gode ma Allah da shi. Al-ma'budi, Allah shine ubangijin nan da ake bauta ma, fi kulli zaman, a kowane zamani. Alladhi la yakhlu min ilmihi makan, wanda babu wani wuri daga cikin wurare wanda yake keɓanta daga ilimin Allah. Babu wani wuri daga cikin wuraren da za a ce ya tsiraita daga ilimin Allah maɗaukakin sarki, wato ko ina ilimin Allah ya kewaye. Wala yashghaluhu sha'nun an sha'an, wani sha'ani ko wani lamari Bai shagaltar da Allah daga wani lamari. Kaga wannan na nuna maka me? Kamalullahi azza wa jal, kamalar Allah madaukakin sarki. Yanzu mu a matsayinmu na halittu wayanda suke yaku bayu, wayanda suke da kasawa, akwai ayyukan da baka iya haɗa guda biyu tare, dole sai dai kai ɗaya, in ka ida sannan ka dawo ka yi ɗaya. Amma Allah kulla yaumin, kullu yau, kowane yini Allah cikin sha'ani yake, kuma ba wani sha'anin da yake shagaltar da shi. Nan kana sallah kana roƙo, can wani na yi, a wata ƙasa wani na yi, duk Allah yana jin ku, kuma ba ku shagaltar da shi. Ɗaya bai shagaltar da shi daga ɗaya ko ayyukan da yake yi. Jalla, Allah ya ɗaukaka, anil ashbahi, daga al-ashbah. Idan aka ce al-ashbah, su ne da suke da kamanni. Allah ya ɗaukaka daga a ce yana da wanda suke kama da juna da shi, ko waɗanda suke kama da Allah. Allah ya ɗaukaka daga wannan. Wal andadi, da kuma kishiyoyi. Allah baya da annid, wanda shine kishiya. Da haka yana daga cikin abubuwan da ya waje baka tsalkake Allah da gare su, baka ɗaukar wata sifa ta Allah ka baiwa bawa ita, ko ka ɗauki wata sifa ta bawa ka baiwa Allah, ka ce su da Allah suna kama da juna a cikinta. Wata nazzaha, Allah ya tsalkaka, ani sahiba, daga mata. Anna yakunu lahu walad wa lam takun lahu sahiba. Ta yaya za a ce Allah yana da ɗa alhali baya da mata? Da haka Allah madaukakin sarki baya da mata. Wal aulad, kuma Allah ya tsalkaka daga 'ya'ya. Me yasa malai ce al aulad bai ce alwalad ba? Ishara da nuni zuwa ga na ɗaya ne saboda kiyaye as-saj'u. Jalla anil ashbahi wal andad wa tanazzaha an sahibati wal aulad. Akwai kiyaye saj'u din. Sannan kuma saboda 'ya'yan da aka jingina ma Allah ba guda ba ne. Idan kuka dubi Yahudawa, su mi suka ce? Uzairu, suka ce ibnullahi, na Allah ne. Su kuma annasara suka ce Almasihu, suka ce ibnullah. Su kuma kufaru Makka, kahiran Makka, wa ja'alul mala'ikata alladhina hum ibadur rahmani inathan. Na daidai suka ce mala'iku ‘ya'ya ne mata, suka ce mala'iku mata ne. Sannan kuma sai suka ce bayan kasantuwar mala'iku mata ne, suka ce kuma na Allah ne. Shi yasa Allah ya ce alakumu zakaru walahul untha. Ku yanzu ku ne ke da 'ya'ya maza a naku rabon, shi kuma Allah ku bashi mata wanda ku ba ku son matan. Tilka idan qismatun. Ai wannan shine rabon zalunci wanda ba adalci. Wato wai bawa ne yake rabo, sai ya zaɓi abin da yake a wajen shi shine na ƙware, wanda baya so sai ba Allah shi. Ka wannan rabo ne na zalunci. To Allah ya tsalkaka daga 'ya'ya gaba ɗayansu. Da haka duk wanda ya ce Allah yana da ɗa, fa huwa kafirun, mutunan kafiri ne. Shi yasa Allah ya ce qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad. Wa nafadha hukmuhu fi jami'il ibad. Hukuncin Allah ya zartu, yana gudana fi jami'il ibad, a cikin dukkan bayi. Nan babu zancen cewa musulmi ko kahiri, kowa dokar Allah, hukuncin Allah da ya hukunta yana zartuwa, yana gudana game da kai. Idan Allah ya kaddara yau wane zai mutu, musulmi ne ko kahiri, sai ya mutu. Yau wane zai tsiyace ya talauce, musulmi ne ko kahiri, sai dokar Allah nan ta gudana a kan shi. Da haka wa nafadha hukmuhu fi jami'il ibad. La tumathiluhu al-uqulu bit-tafkir. Kwakwale ba sa iya kwatanta Allah da tunani. Kamar ka ce ka zo ka zauna ka kimtsa tunaninka, bar ka yi ƙirdado, ka yi harare ko hasashe yaya Allah yake, za ka wahala a banza. La tumathiluhu al-uqul bitafkir. Kwakwale ba su iya misalta Allah da tunanin da suke yi. Wala tatawahhamuhu al-qulubu bitaswir. Haka zukata ba su iya hararo yadda Allah yake bitaswiri, ta hanyar su suranta kamannin Allah a cikin kwakwalwarsu, wato siffanta Allah da siffofin shi a cikin kwakwalwarsu. Wannan zukata ba su iya yin su yi wannan.
Da haka zaka ji waɗansu daga cikin magabata suke cewa duk abin da kai tunani, ka tsaya kai tunani, kwakwalwarka ta nuna ma ga yadda Allah yake, to Allah akasin haka yake. Wato Allah ba haka yake ba azza wa jalla. Shi yasa ma aslan shari'a ta hana mutum game da tunani na abin da ya shafi siffofin Allah. Ka zauna ka ce bari ka yi tunani yaya Allah ya istiwa'i, ka ce bari ka yi tunani yaya hannun Allah yake, ko yaya huskar Allah take, an hana ka wannan aslan. An fahimta? Ibn Abi Zaid Alqairawani rahimahullah a cikin muqaddimar risala yake cewa masu hankali, masu lura, su abinda suke yi ya tafakkaru na fi ayati, ayoyin Allah ne suke tsaya suna dubawa, suna samun darasi a ciki, suna samun ƙarin imani, ba wai kirda don hasashen yaya Allah yake ba, saboda wannan abu ne wanda ya yi ƙarhin me, ya yi ƙarhin ƙwaƙwalwa. Shi yasa Allah ya ce inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahar la ayat li ulil albab. Halittar sama da ƙasa, tahiyar dare da zuwan yini da sabanin da suke ma juna, Allah ya ce a cikin wannan akwai ayoyi wanda suke masu hankali. Kenan ka tsaya kai tadabburi, kai tunanin game da ayoyin Allah, wannan sai ƙara maka imani, sai ƙara maka yadda da Allah. Wa fi kulli shay'in lahu aya tadullu ala annahu wahidun. Duk abin da ka tsaya ka kalla cikin halittun Allah, ka nitsa bincike da tunani, to za ga akwai wata alama da ke nuna maka cewa lalle Allah nan shine Allah. Laisa kamithlihi shay'un, ba abun da yake kwatankwacin Allah daga cikin halittu gaba ɗayansu. Wa huwa as-sami'ul basir, amma Allah shine as-sami'u mai ji, al-basiru ubangijin da yake mai gani. Wannan aya gaba ɗayan mazhabar Ahlus sunna ta dunkule ta, sannan kuma dukkan mazhabobin 'yan bid'a ta rusa su. Daga cikin 'yan bid'a a cikin su akwai al-mushabbiha. Su 'yan bid'a al-mushabbiha su ne masu kwatanta Allah da halittu. An fahimta? Wayanda suke cewa da Allah da annabi abu ɗaya ne, kamar yadda muka ji a ƙasar nan wani yayi wannan zindiƙancin, ya ce da Allah da annabi kamar tawaye ne, ya ce tsawonsu ɗaya, tahiyarsu ɗaya, kazansu ɗaya. Kaga wannan mushabbi ne, yana kwatanta Allah da halitta wanda shi ne annabi alaihi salatu wassalam. Cewa utita kun fayakun, Sheikh Ibrahim, wannan siffa ɗin ta an ce an ba shi kun fayakun, wannan an kamanta shi ne da Allah. Cewa lam yalid wa lam yulad, har yanzu wannan mine ne? An kamanta shi ne da Allah. To mu a aqidar mu ta Ahlus sunna babu wannan, saboda shi bawa ajizun war rabbu kamil. Da haka ba a kamanta Allah da halittu. Da haka mushabbiha masu kwatanta Allah da ainihin yadda masu kwatanta me ake cewa halittu da Allah, ko su kwatanta shi Allah da halittu, wannan ayar tana musu raddi cewa laisa kamithlihi shay'un. Sannan cikin yan bid'a akwai waɗanda su kuma mu'attila ne, su kore ma Allah siffofi suke yi. Kamar misali Jahmiya suna kore ma Allah siffofi gaba ɗaya. Kamar misali Mu'tazila suna kore ma Allah siffofi gaba ɗaya. Kamar misali Asha'ira, Maturidiyya, Kullabiyya, waɗansu siffofi ne suke tabbatarwa su kora saura. To dukkansu wannan ayar ta musu raddi cewa Allah Maɗaukakin sarki wa huwa sami'ul basir, Allah ubangiji ne mai ji, ubangiji ne mai gani. Ma'anar wannan, Allah yana ji kuma yana gani. To wannan jin nashi da wannan ganin nashi ba ɗaya yake ba da ji da ganin halittu. Daga cikin 'yan bid'a akwai wanda suna gudun su ce Allah na da waɗansu siffofi, saboda a ƙwaƙwalansu sun ce in dai aka ce Allah na da wannan siffa ɗin, to an kamanta shi ne da halittu. Da haka sai su kore wannan siffa ɗin. Kamar misali yanzu ɗan adam yana ji ai kuma yana gani, kuma gashi na Allah ya ce wa huwa sami'ul basir. Duk mai hankali mai imani in ka tambaye shi me zai ce ma? Jin Allah da na halittu ba ɗaya ba ne, ganin Allah da na halittu ba ɗaya ba ne. To haka dukkan sauran siffofin Allah da na halittu ba ɗaya ba ne. Lahul asma'ul husna, Allah shi yake da sunaye Husna mafi kyau, ba wai kyawawa ba kawai. Muna da kyawawan suna, muna da mafi kyawun suna. To Allah nashi mafi kyau ne, shi ne abinda wannan sigar ke nunawa. Husna siga ce ta almubalaga, fu'la, na cewa Allah ya kai makura a wajen samun sunaye waɗanda suke kyawawa. Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Wasifatul ula, kuma Allah madaukakin sarki shi yake da siffofi wanda suke madaukaka. A babin sunaye, Allah madaukakin sarki yana da sunaye da yawa. Akwai ma sunayen da ba wanda ya san adadin su sai ba wanda ma akwai sunayen da ba wanda ya san su sai Allah. Shi yasa ya zo a Musnadul Imam Ahmad, addu'ar da Annabi yake alaihi salatu wassalam, ya ce: as'aluka bi kulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsaka aw anzaltahu fi kitabika aw 'allamtahu ahadan min khalqika aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi indaka. Allah yana da sunayen da ma shi kadai ya san su. Amma a cikin tarin sunayen nan masu yawa, sai hadisi ya zo a Bukhari da Muslim cewa inna lillahi 99 isman man ahsaha dakhala aljanna. Allah yana da sunaye 100 ba ɗaya, wanda ya kiyaye su, ya hardace su, ya san ma'anarsu, ya yi aiki da abin da suke hukuntawa, zai shiga aljanna. Amma waɗannan sunaye Annabi bai ƙididdiga su, bai ce da suna kaza da kaza da kaza ne. Duk da a riwayar da ke Jami'u Tirmidhi an ƙididdiga su, wadda riwaya ce ta ɗaya daga cikin almudallisun, riwaya ce wadda da'ifiya ce. To tunda Annabi bai ƙididdiga su, kaga kenan malamai za su yi me? Za a buɗe ƙofar ijtihadi, kowa sai ya ruga ya shiga Qur'ani da sunna a nemo waɗannan sunayen. Shi yasa ga malamai suke ta ijtihadi wajen tattara waɗannan sunaye na Allah madaukakin sarki. Wasifatul ula, Allah yana da sifofi madaukaka. Ar-Rahman, ko kace al-ula, mafi ɗaukaka. Ar-Rahman, Ubangiji mai rahama, ala al'arshi, a saman al'arshi, istawa, ya ɗaukaka. Lahu ma fi samawat, mallakar Allah ne shi kadai, banda wani. Ma fi samawat, abin da yake cikin sammai, wa ma fil ardi, da abin da yake cikin ƙasa, wa ma bainahuma, da abin da yake tsakanin sama da ƙasa, wa ma tahta thara, da abin da yake ƙasan ƙasa ko ƙasan ƙasa. Wa in tajhar bil qawli, idan ma ka zo kana magana ka bayyanar da zance, fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa, abin da aka yi a dunkule a ɓoye ya san shi, da kuma akhfa, wanda aka yi ɓoyewa, wato har wasu wasin zuciyarka ya sani. An fahimci wannan? To wannan aya a cikinta akwai tabbatar ma Allah da sifa ta cewa me? Istawa ala al'arsh, Allah madaukakin sarki ya ɗaukaka sama al'arshi, wanda wannan aqida din yan bid'a ba su son ta. Alhali kuma Qur'ani ya tabbatar da wannan, sunna ta tabbatar da wannan, dalilai daga magabata, sahabbai, tabi'ai, tabi'ut tabi'in, a'imma na alhuda, Malik wa Shafi'i wa Abu Hanifa wa ghairuhum, duk su akan wannan aqida din suke. Amma asuli wata aƙida ce ta saɗaɗo ta shigo musulmai, wadda ita ce aƙidar Jahmiyya. Kun san 'yan Jahmiyya kashi biyu suke, kamar yadda Sheikhul Islam yake faɗa a Majmu'ul Fatawa, yake cewa akwai aljahamiyatul mutasawwifa, 'yan Jahmiya ne amma sufaye ne, 'yan Jahmiya ne amma 'yan ɗariƙu ne. To waɗannan 'yan bana bakon su cewa suke Allah yana ko'ina. An fahimta? Su ce yana sama, yana ƙasa, yana a ciki, yana a waje, ko'ina, da sunan ko'ina sai su ce Allah yana ko'ina. Wannan asalin taqida ce ta 'yan Jahmiya mutasawwifa. Haka akwai Jahmiya mutakallimun, akwai 'yan Jahmiya wanda 'yan ilmul kalami ne, 'yan ilimin surutu da zance. To su kuma su ne ke cewa Allah maɗaukakin sarki la fauq wala tahat wala yamin wala shimal wala dakhil wala kharij wala muttasil wala munfasil. Su ce bai sama, bai ƙasa, bai ciki, bai waje, bai sada da duniya, bai rabe da ita, bai dama, bai hagu. Daga ƙarshe dai me amsar? Babu shi. Ibn al-Qayyim ya ce in ka zo kana so ka siffanta al'adam, abinda babu, Ya ce to ba za ka siffanta shi da abin da yi wannan ba. To abun bakin cikin aqida ta aljamiyatul mutasawwifa ta yaɗu da yawa yau cikin musulmai, wanda wannan aqida din bayan jahamiyya sun yaɗa ta, akwai wanda suka gaje ta daga gare su, irin su asha'ira da makamantansu, ko in ce waɗansu daga cikin asha'ira da wayanda suke kama da su. Wannan matsala mai girma ce sosai, shi ya sama al-Imam Ibn Khuzaima, wanda ake malakabi da Imamul A'imma, yake cewa duk mutumin da ya ce Allah yana ko'ina fa huwa kafirun, ya ce kahiri ne, saboda wannan maganar ƙaryata Ƙur'ani. Allah ya ce Ar-Rahmanu ala al-arsh istawa, ga ce Ar-Rahmanu fi kulli makan, hadha takdhibun lil Qur'an. An fahimci wannan? To sai dai da yawa daga cikin gama garin mutane, me yasa malamai ba su jibga musu hukuncin kahircin? Shine akwai jahilci, kuma an yi musu talbisi ne daga dillalan biɗa, wanda su ne 'yan biɗa wanda suke kira zuwa ga biɗa. Malai ce hata bi kulli shay'in ilma, Allah ya kewaye dukkan komai ilman, da ilimi. Bayan ya tabbatar da, bayan ya kawo ayar da ke nuna Allah yana sama, to kuma yana so ya nuna maka cewa kasantuwar wa Allah na sama, wannan wa bai nuna cewa abin da yake faruwa a ƙasa bai san da shi ba. A'a, ahata bi kulli shay'in ilma, Allah ya kewaye dukkan komai da ilimi. Wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma, Allah ya kewaye dukkan komai da ilimin shi. Da haka Allah duk inda abu yake yana ji, ba abin da za a yi wanda ba zai ji ba, kuma yana gani, kuma yana sane da dukkan sauran abubuwan da suke ma'ani na rububiyya. Wa qahara kulla makhluqin, haka Allah ya rinjayi ko ya gallabi kulla makhluqin, duk wata halitta, izzatan, ta ɓangaren buwaya. Allah ya gagari kowa, shi ne ma'ana al'azizu, gagararre wanda ya gagari kowa da komai. Kuma wa hukman, da kuma ɓangaren hukunci. Wato in Allah ya yi hukunci, la mu'aqqiba da hukmi, ba wanda zai iya cin gyaran Allah a hukunci. Da haka in dai kana da hankali, ƙwaƙwalwarka bata lalace ba, in Allah ya shimfiɗa doka, duk yadda kai bincike, kai zurhi, ka je ka dawo, sai ka dawo ka tabbatar da ita dai ce gaskiyar. An fahimci wannan? Sannan kuma Allah madaukakin sarki bayan yana da izza, buwaya, gagara, sannan kuma yana da hikima. Haɗuwar waɗannan siffofi na ƙara nuna maka kamalar Allah. In ka ɗauka cikin halittu, za ka iya samun mutumin da yana da ƙarfi kamar me, amma wawa ne. Za ka gan shi kamar wata kazar bature, yana da ƙarfi kamar me, amma bai da wayo. Haka ne ko ba haka ba? To wannan ƙawiyun, ko kuma in kace za ka tinkare shi zai gagare ka, amma kuma wani soko ne, wawa ne, sai kai mai dubara, sai ka ɗaure shi, duk ƙarhin nan nashi, saboda mai babu hikma. Haka za ka samun cikin halittu wanda hakim walaisa bi aziz wala qawi, amma baya da ƙarhi kuma baya da me, baya da izza. Kawai shi dubaru ne gare shi. In ya zo ya sayar da zai sa ka a kona, ba abin da za ka gani sai ƙura daga baya. To Allah madaukakin sarki ya siffantu da izza, buwaya wadda ta dace da shi, sannan kuma ya siffantu da hikma wadda ta dace da shi, wadda ba a kwatanta da ta halittu. Wasi'a kulla shay'in, Allah ya liwanci dukkan komai, rahmatan, ta ɓangaren rahma, wa ilman, da kuma ilimi. Dukkan muna ce albarkar rahamar Allah ne. Da musulmi da kahiri, kowa yana cin wannan gara basar ta rahama. An fahimci wannan? Wa ilman, sannan kuma Allah ya yalwanci komai da ilimi. Ya alamu ma baina aidihim, Allah ya san abin da yake gaban bayi, wa ma khalfahum, da abin da yake bayan su. Wala yuhituna bihi ilman, su bayi ba su iya kewaye Allah da ilimi. An fahimci wannan? Ba ka iya sanin abin da Allah ya sani, kuma siffofin shi ma ilimin ka bai iya kewaye Allah maɗaukakin sarki. Mausufun, Allah ana siffanta shi ne bima wasafa bihi nafsa, da abin da ya siffanta kanshi da shi, fi kitabihi al-azim, a cikin littafin shi mai girma, wa ala lisani nabiyyihi al-karim, Da kuma bisa halishan manzon shi mai karamci. Nan za ku ga kusan mafi yawan littattafan Ahlus sunna, idan malamai sunna suka zo za su fara bayani game da asma ko sifat, sai sun fara tabbatar maka da wannan ka'ida cewa ana siffanta Allah ne da abin da ya siffanta kanshi ko abin da annabi ya siffanta shi da shi. Wato ana so a gaya maka a mazhabi da aƙidar Ahlus sunna wal jama'a, masdaru talaqqi, inda kake ciro aƙidarka ta sunayen Allah da siffofin Allah a ƙur'ani ne da sunna. Ba ka tabbatar ma Allah da wani suna sai in ya zo a ƙur'ani ne ko a sunna ingantatta. Ba ka tabbatar ma Allah da wata siffa sai in ya zamanto ta zo ne a ƙur'ani ko kuma a sunna. Da haka malamai suke cewa babul asma'i was sifat tauqifi, babin sunaye da siffofi na Allah madaukakin sarki ba abin da za ka hukunta a kai sai abin da ƙur'ani ko sunna suka gaya ma. Wa kullu ma ja'a fil Qur'an, duk abin da ko ya zo a cikin Qur'ani, aw sahha 'anil Mustafa sallallahu alaihi wa sallam, ko ya inganta daga zaɓaɓɓe fiyayyen halitta annabi alaihi salatu wassalam, min sifatin Rahman, na siffofin Allah, to abu na farko, wajabal imanu bihi, wajibi ne kai imani da shi. Duk yadda ka shi nauyin nassin, to dole kai imani da shi. An fahimta? Wata laqihi bitaslimi, kuma ka tarbi wannan nassin, ka karɓe shi bitaslimi, da sallama wuya, wal qabuli, da karɓa, ka rungumi abin da nassin ya zo da shi. An fahimci wannan? Kenan in nassi ya zo a ƙur'ani ko sunna yana ɗauke da wani suna ko yana ɗauke da wata siffa ta Allah, me wajibinka? Ka yi imani. Me wajibinka? Ka karɓi nassin, ka tabbatar da shi yadda ya zo a ƙur'ani ko kuma yadda ya zo a sunna ingantatta. To sai mala ya ce wa tarku ta'arrudi lahu, ka bar gitta ma shi nassin wanda ya zo a ƙur'ani ko ya zo a sunna bin raddi, da yin watsi da shi. Kar ka gitta mai ta ɓangaren mai yin watsi da shi, ka ce kai kayi inkarin shi, ka ce kai wannan hadisin ba mu yarda da shi ba. An fahimci wannan? Wanda wannan zaka ga almadrasatul kalamiyya wanda suke kan ilmul kalam, na daga cikin yadda suke mu'amalantar nassoshin. Wani hadisi zaka ga mutawatiri, in bai dace da aqidar su mutawatir ne, amma sai su karyatar da shi. An fahimta? To wannan shine ar-raddu din, bi ma'ana al-inkar, kai inkarin nassi din. Wat ta'wili, kuma kar kai tawili. Lafazin at-ta'wil, kamar yadda koyau da sahe a karatun al-iqtisad da zabarmanci mun yi bayani cewa asalin kalmar da ta zo, wadda ta zo a Qur'ani, wadda ya dace a rinka faɗa, shine at-tahrif. Shine ma'ana ta at-tahrif. Me at-tahrif? At-tahrif shine karkatar da ma'anar abin da Allah ya saukar, kamar yadda Allah ya gai game da Yahuda cewa yuharrifuna al-kalim, suna karkatar da maganganun Allah daga yadda suke. An fahimci wannan? To in ka kalli aikin da su 'yan bid'a suke yi, musamman a wannan babi da muke magana na asma wa sifat, zaka ga taharifi ne suke, suna karkatar da ma'anar nassin ne. Allah ya ce istawa, su ce istaula. Allah ya ce yadullah, su ce ni'matullahi. Bal yadahu mabsutatani, su ce bal ni'matahu. Su ce alyadu shine an-ni'ma, ko su ce alyadu shine alquwa. Kaga wannan mai taharifi ne, karkatar da ayar ne daga ma'anarta. To amma sun san in suka ce mutane su wata harifi suke, mutane ba za su karɓa ba. To da haka suka ce bar su nemo mai wani suna wanda zai zamantowa maqbul, karbabbe a wajen mutane wanda ba su san haƙiƙaninsu ba. Shi ne sai suka ɗauko lafazin at-ta'wilu. An fahimta? Lafazin tawili, wanda asalin kalmar at-ta'wil a wajen malamai tana da ma'anoni guda uku. Lafazin at-ta'wil wannan ku lura da shi, yana daga cikin babukan da in baka tantance su ba za ka yi afka ma kuskure a babin al-asma wa sifat. At-ta'wil a cikin Alqur'ani ma'anar shi shine Haƙiƙanin abin da lamari yake komawa zuwa gare shi. Haƙiƙatu ma ya ulu ilaihi al'amr, haƙiƙanin abin da lamari yake koma zuwa gare shi, wannan shine at-ta'wil a Qur'ani. Misali, idan labari ne Allah ya baka, me tawilin wannan labarin? Tasdiquhu, ka gaskata shi. Idan wata doka ce Allah ya shimfiɗa ma, me tawilin wannan dokar a wurinka? Shine ka je ka yi aiki da ita. An fahimci wannan? Kina wannan shine at-ta'wil. Haka a yaren salaf, at-ta'wil yana zuwa da ma'anar at-tafsir, fassara. Ibnu Jarir at-Tabari zaka ga in ya zo zai fassara aya sai ya ce ta'wilu qaulillahi azza wa jal. Tawili wato fassarar ma'anar maganar Allah da ya faɗi kaza da kaza da kaza. To wannan shine ma'anar at-ta'wil a ainihin Qur'ani da kuma yadda salaf suke fahimtar shi. To amma da tahiya ta yi tahiya, malamai da suka zo daga baya sai ya zamanto a ilimin usulul fiqhi ko abin da ya kama da shi, sai suka ba ta'awili wata fassara, wata ma'ana ta daban. Shine sai su ce sarful lafzi an zahiri, kawar da lafazi daga ma'anar shi da take bayyana ta zahiri zuwa ga ma'anar da ba wadda ke bayyana ba saboda wata hujja ta daban. An fahimci wannan? A kawar da nassi daga zahirin shi a kai shi zuwa ga wani abin da ba zahiri ba saboda wata hujja ta daban. An gane wannan? To sai 'yan bid'a suka samu mashiga a nan. Da haka duk ayar da aka kawo sai su ce zahirin ayar yadullah, hannu ake cewa. To zahirin aiki na. To sai su ce a to bari mu kawar da ayar daga zahiri, mu kai ta ina? Zuwa ga abin da ba zahiri ba. Yadu mu ce ni'ima, yadu mu ce kuwa. Saboda me? Sai su ce saboda li'illati tashbihi. Dan wai in ka ce Allah yana da hannu, to akwai illa, ka mai da Allah mutum, ka kwatanta shi da halittu. Wanda kaga ta wannan ƙofar suka shiga dukkan nassoshin da suka zo a Ƙur'ani da sunna wanda ba su dace da aƙidar su ba, sai suka rinka rusa su. Shi yasa suke da ƙa'ida, suka ce duk nassi wanda zahirin shi tashbihi yake nuna a wurinsu, suka ce ɗayan biyu ne za ka yi, ko kai tawili ko kuma ka mai da ilimin da ma'anar dukka ce baka san su ba, kawai a bar ma Allah. Wa kullu nassin awhama tashbiha awil, kawai kai tawili, aw fawwid, ko kuma ka mayar da ilimin ma'anar da kuma me da kaifiyar dukkan su gaba ɗaya ka ce Allahu a'lam. Wanda muka ce wannan kuma dalalul mubin, bata cewar take bayyananna, kawar da Qur'ani ne daga abin da yake. Kun san wace matsala ce suka samu? Wa'anda suke cewa siffofin Allah da suka zo a Qur'ani ko a hadisi zahirinsu yana nuna tashbihi, a'a, kwakwalansu ne ke da matsalar tashbihin. Shi yasa duk wanda kaga yayi tawili, to bai yi tawili ba sai da ya tashbihi a kwakwalwar shi da kwana. Wannan ne ya kai Sawi. Kun san Sawi ai ko? Tafsiru Sawi, wanda za ku ga malaman ɗariƙa ko kuma malaman gargajiya sukan ce baka san tafsiri in baka da Sawi ba. An fahimci wannan? Za ga suna kamba masawi ko kuma Baidawi. Na taba jin wanda ya ce Baidawi, ya ce raƙumi 40 ke ɗaukar Baidawi. A lokacin da yake maganar ina zaune a cikin maktabata, da ya gai maganar sai ga Baidawin ce ina hange, mujalladi 2, mujalladi 2, ya ce amma Baidawi raƙumi 40 ke ɗaukar shi. Bai san shi ba, bai san shi ba, wallahi bai taɓa ganin shi ba. Ya ce mujallad bobo fo kwaino, ya ce waɗansu mujalladat ne da yawa. To Sawi a tafsirin shi yake cewa a Suratul Kahf, ya ce al'akhdhu bi zawahiri nususil kitabi was sunna aslul kufri.
Wai asuli aiki da zahirin Qur'ani da sunna shine ma tushen kahirci. Wanda al'allama al-imam al-mufassir al-muhaqqiq al-usuli Muhammad al-Amin al-Shinqiti a cikin tafsirin shi da ya zo kan wannan qadiyar sai da ya rugurugu da shi, ya nuna cewa tir da wannan magana bata dace a ce ta hito ba a bakin malami. Da haka wa tarku ta'arrudi lahu birraddi wat ta'wil, ba a watsi da nassin, ba a tawilin shi, wa tashbihi, ba a kamanta siffar Allah wadda ta zo a cikin nassin na Qur'ani ko sunna da siffofin halittu, ba a kamantawa. Me ya kamantawa? Muka ce at-tashbihu shine ka ce ababe biyu suna kama da juna a cikin waɗansu ababe duk da akwai inda suke saba ma juna. To wannan shine tashbihi. To Ahlus sunna ba su yin wannan. Haka kuma wa tamthil shine misaltawa. Ya ka ce tamthili, ka ce da wannan da wannan duk abu ɗaya ne, ta ko ina suna kama da juna, babu bambanci. To Ahlus sunna ba su misalta sifofin Allah da na halittu, ba su kwatanta sifofin Allah da na halittu. Kuna biye da ni wai? Wa ma ashkala min zalika, nan sai kun natsu. Malam sai ya ce wa ma ashkala min zalika, duk abun da ka samu rikitarwa game da shi na waɗannan nassoshi na ƙur'ani da sunna da ke zuwa suna bayanin siffofin Allah da sunayen Allah, wajaba isbatuhu lafzan, wajibi ne ka tabbatar da lafazin. Ga wata aya ta ga wata siffa, hankalinka ya kasa fahimtar ta. Ga wani hadisi sahihi ya inganta, ya zo da wata siffa, amma hankalinka ya kasa ganewa. To na ɗaya, wajaba isbatuhu lafzan, wajibi ne ka tabbatar da lafazin. An fahimta? In ka tabbatar da lafazin, mi zai biyo baya? Wa tarku ta'arrudi li ma'anahu, kar ka gitta ma ma'anar, tunda kai baka santa ba, to barta. Ka huta ko baka huta ba? Ka huta. To wannan maganar da malam yayi, waɗansu malamai sun yi mai naƙadi a kanta, suka ce abin da ya kamata malam ya ce shine wajaba isbatuhu lafzan wa ma'nan, wajibi ne ka tabbatar da nassin da ma'anar shi da lafazin shi, saboda nassin ai abu biyu ke cikin shi, akwai lafazin, akwai kuma me? Ma'anar. Guda ɗaya ake tabbatarwa ko duka biyu? Duka biyu. To sai mala ya ce wajaba isbatuhu lafzan. Da haka waɗansu malamai suka ce a nan ya kamata a yi ma malam gyara. Wannan al'allama Salih Ali Sheikh yake cewa wannan yana daga cikin wuraren da malamai suka ɗan yi ma malam gyara a kai, wanda kun san wannan littafin yana da sharhi mafi shahara guda biyu. Akwai sharhi al'allama Muhammad ibn Salih al-Uthaymin al-Imam rahimahullah, haka kuma akwai sharhi na Salih Ali Sheikh. Waɗannan malaman guda biyu, duk in kaga sun yi sharhin littafi, in ka gan shi karka bar. In kana da na Uthaymin kaga mu da na Ali Sheikh, karka ce na Uthaymin ya isa. In kana da na Ali Sheikh ka haɗu da na Uthaymin, karka ce na Ali Sheikh ya isa. Dole dukka haɗa su. An fahimci wannan? Saboda dukkan su malamai ne wanda kowane da mauhiba wadda Allah ya bashi. Ibn Uthaymin yana da yare mai sauƙi, a sauƙaƙe zai kwatanta ma abin da yake so ya kwatanta ma ɗin ka gane, da larabci mai sauƙi da uslubi mai sauƙi. Shi yasa wudi alahu alqabul bayna tullab, sai Allah ya bashi arzikin karbuwa a wajen ɗalibai. Shi kuma a Sheikh Salih Ali Sheikh mutum ne wanda yana da dikka, yana da tahqiq fi masail al-aqida wa ghairiha. Mutum ne wanda in kana sauraron shi ma sai ka nutsu, saboda malami ne wanda yake da zurhin ilimi. Baya cikin irin waɗannan malaman da za ga mutum ya zo yana darasi sai minti 15 surutu ne zalla, har ya zo yana baka labarin matar shi na da huwa gazi ya ƙare, ko kuma ya manta wayar shi, irin wannan labaru na shirme da wanda ba su da ma'ana. To da haka za ka irin sun kana sauran su, dole sai ka mai da hankali wuri ɗaya. Da haka ku nemi wannan sharhukan, suna da kyau. Malai ce wa naruddu ilmahu, mu mayar da ilimin wannan nassin ila qa'ilihi, zuwa ga wanda ya faɗe shi, in Allah ne ya faɗa ko Annabi alaihi salatu wassalam. Wa naj'alu uhdatahu, mu mayar da nauyi na wannan nassi ala naqilihi, kan wanda ya rawaito shi. Bukhari da ya rawaito hadisi, To wajibi ka imani da shi, ka tabbatar da shi. In akwai wani nauyi, kai ne ka rawaito ko Bukhari, to yana akan shi. An fahimci wannan? Kar ka ƙaryatar da abinda malamai amintattu suka rawaito, dan yana daga cikin matsalolin da muke fama da su a yanzu, wanda matsala ce da dama mu a ƙasashenmu yanzu ta fara samun kwarjini sosai, shine ko dai waɗanda suna ƙaryata hadisai ne gaba ɗai. Duk wanda ka ji ya ƙaryata hadisai gaba ɗai, to bari shakku, arne ne kawai, ba musulmi ba ne. Saboda Annabi alaihi salatu wassalam ababe biyu Allah ya bashi, da Ƙur'ani da fassara da sharhi da fashin baƙin Ƙur'ani. Allah ya ce me? Wa anzalna ilayka dhikra, mun saukar ma da Ƙur'ani. Ƙur'anin kenan ko? Litubayyina linnasi, dan kai bayani. Wato ga Ƙur'anin, sannan akwai buƙatar me? Bayanin Annabi. To sai ka ce ka yadda da Ƙur'anin, to ina bayanin shi? Kenan ƙaryata bayanin nan wanda shi ake kira hadisi, ƙaryata shi Ƙur'anin ne, tunda Ƙur'anin ne nuna akwai bayani, akwai Alƙur'ani mai girma. Sannan jama'a ta biyu su ne waɗanda su ba su ƙaryata hadisan gaba ɗaya, amma mi suke yi? Duk hadisin da bai dace da kwakwalwarsu ba, kawai ƙaryata shi suke, ko yana Bukhari. Annabi Isa zai dawo, sai ya ce shi hankalin shi bai karɓi wannan hadisi, kuma hadisi ne mutawatiri, da haka sai ya ƙaryatar da shi. An yi ma Annabi alaihi salatu wassalam sihiri, ya ce annabin kai jama'a, kai ko Bukhari ya rawaito ban yadda ba. Kaga yanzu wannan sai a ce Bukhari ba masu, ai Buhari yana kuskure. Kaga yanzu wannan ba magana ce ta ilimi ba, da fatar baki ne kawai ya karyata hadisin. Malaman hadisi in suna so su rosa hadisi, akwai ka'idodin da suke bi. Wa'tul buyuta min abwabiha, ka zo ma gida ta ƙofar shi. In kana so ka ce wannan hadisi ya da rauni, to ka bibi isnadin shi, ka dubi matanin shi da illolin da malamai ke dubawa wajen rosa hadisi. To sai gaba a duba wannan, sai ce kai, ai an ce an yi ma Annabi sihiri, wato Annabi bai da kariya kenan. To shi gaskiya kenan bai karɓi wannan hadisin ba, wanda inda zai koma a hadisance, a ilmance, bai iya sukar wannan hadisin. Ibn al-Qayyim, kamar yadda yake a littafin shi Bada'i'ul Fawaid, yake cewa malaman hadisi ba su soki wannan hadisi ko da harafi ɗaya ba, ko da kalma ɗaya, ko kuma sauran nassoshi da suka zo. Sai ga mutum yana karɓar waɗansu hadisai, yana inkarin waɗansu hadisai, wanda wannan asalin da tarbiyya ce ta su Mu'tazilawa da Khawarijawa da makamantansu, wanda a can da su aka sani da wannan aƙida ɗin. Mala ya ce ba don komai ba, ittiba'an, sai domin bi, li tariqir rasikhina fil ilm, ga hanyar wanda suka yi zurhi a ilimi. Ar-rasikhuna fil ilm su ne wanda sun yi zurhi a ilimi, karatun su ba sama sama ba ne, sannan digadigan su sun tabbata ilimin, ba sa karkarwa, ko ka tunkuɗa ko ka buga ko ka sara, suna nan tsaye dam, ba abin da zai shahe su. Amma an ga mutum ilimin shi na rawa, kun sa akwai wanda ilimin shi ke rawa, in ya gama bayanin shi tsab, da ka mai tambaya cikin bayanin sai ga yayi shiru, saboda bai tabbata ilimi ba. To arrasikhuna fil ilm, wanda suka yi zurhiya ilimi, mala ya ce za mu tabbatar da nassin, mu yi imani da shi, mu bi shi, mu yarda da shi domin koyi da hanyar su, wanda su waɗannan su ne waɗanda allazina asna Allahu alaihim, wanda Allah ya yabe su a cikin Qur'ani, fi kitabihil mubin, a cikin Alqur'anin shi bayyananne, bi qawlihi azza wa jalla, da maganar Allah da yake cewa, Allah ya ce warasikhuna fil ilm, wa'anda suka tabbata ilimi suka yi zurhi a ciki, yaquluna, suna faɗa su ce, amanna bihi, mun yi imani da shi wannan nassin da ya zo a Ƙur'ani ko a sunna, kullum min inda rabbina, dukkan wahayin da mutashabih din da muhkam, dukkan su daga Allah suke. Ai kun san farkon wannan aya Allah ya gayi cewa ya saukar ma Annabi alaihi salatu wassalam Alqur'ani, wanda me ayoyin shi muhkamat ne, hunna ummul kitab. Muhkamat su ne wanda ma'anarsu take a bayyane a sarari, kuma ba a shahe dokar ba, tana nan. Wanda wannan su ne mai ummul kitab, asulin tushen Qur'ani. Sai Allah ya ce wa ukharu mutashabihat, amma waɗansu ayoyin suna da kamanceceniya da juna. Me ma'anar mutashabihat? In ka kalle su su kadai ba za ka fahimce su ba, sai ka haɗa su da waɗansu masu kama da su, sannan ka samu cikakkar fassara. To in wanda yake ya tabbata ilimi ya zo, In wata aya ya samu iskali game da ita, ya kasa fahimtar ta, to sai ya tabbatar da ita, ya imani da ita, ya ce kullum min indi rabbina. Kun san wani lokaci ko kana da ilimi, wani abu na iya ɓuya gare ka. Yau baya daga cikin sharuɗan zama malami a ce ka san komai. A ba wanda ya san komai sai Allah. An fahimci wannan? Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah yana da wani rubutu mai kyau, tafsiru ayatin ashkalat ala kathirin min al-mufassirina. Ayoyi ne Ibn Taymiyyah ya duba wanda sun rikitar da da yawa daga cikin malaman tafsiri, sun gurgura, sun gurgura, sun gaji. Shi ne sai ya ɗauko ya kakkaɓe ƙura ga bayanin, ce aya kaza ga abin da take nuyi, iskali kaza da aka samu a nan, ai ga ma'anar shi can a wata aya da ke suratu kaza. To wannan shine mai tabbatuwa ilimi. An fahimci wannan? To da haka ar-rasikhuna fil ilm da al-ayatul muhkamat da al-mutashabihat dukan ce sukan ce amanna bihi, duka kowanne sun yi imani da shi. Kullum min indi rabbina, kowanne daga cikin su daga wajen Ubangijinmu yake. Wa qala fi dhammi mubtaghi ta'wil, Allah kuma yayi bayani a lokacin da yake zargin masu neman tawilin ayoyin Allah wanda suke mai mutashabihat. Shi yasa ya ce li mutashabihi tanzilihi, wanda suke neman tawili na ainihin ayoyin da suke da kamanceceniya da juna. Sai Allah ya ce game da su, fa ammal ladina fi qulubihim zayghun, amma kaga waɗanda a cikin zukatansu akwai karkata, to su waɗannan fayattabi'una, suna bi ne ma tashabaha minhu, abin da yake da kamanceceniya ko yake da rikitarwa a cikin ayoyin wanda ba kowa yake gane ma'anar ba, ko kuma wanda in ka kalle su su kadai ba za ka fahimci ma'anarsu ba sai ka haɗa su da waɗansu. Don me suke bibiyar wannan? Ibtigha alfitna, dan kawai neman fitina, wabtigha ta'wilihi, da kuma neman ƙoƙarin sanin tawilin waɗannan ayoyin. Sai Allah ya ce wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, ba wanda ya san tawilin wannan ayoyin sai dai Allah madaukakin sarki. Yanzu Allah ya ce za a yi kiyama, amma a wane wata, a wace shekara, a wace rana za a yi, a daidai ƙarhe nawa? Abinda muka sani kawai shine me za a yi tashin kiyama ranar Juma'a. An fahimci wannan? To ta'awilin kiyama shine ta zo, to wane lokaci za ta zo? In ka yi komi da sharshe a duniya, to za ka mutu wallahi baka san wannan ba. An fahimci wannan? Haka a cikin abubuwan da Allah ya ba da labari game da su a cikin tashin kiyama, ko abubuwan da Allah ya ba da labarinsu a cikin aljanna, ko ya ba da labarinsu a cikin wuta, sai in ka zo ka gan su kiri-kiri. Shi yasa Abdullahi bin Abbas yake cewa abubuwan da ke cikin gidan aljanna wanda ake gaya maka sunayensu a nan duniya, to sunan ne kawai yake ittifaki. In an ce ma lemu, kar ka yi tsammanin irin wannan naku mai tsamin ne, sunan ne kawai aka hada. In aka ce ma wannan ayaba, to kar ka yi tsammanin ta lahira ma irin wannan ce, a suna kawai suka haɗu. An fahimci wannan? Wa qala fi zammi mubtaghi at-ta'wil li mutashabihi tanzili, fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a al-fitna wa ibtigha'a ta'wili wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Za ku ga wannan ayar da yawa daga cikin 'yan bid'a in suka zo suka ja wata aya mai bayanin siffofin Allah, sai su ce wannan tana cikin almutashabihat. Almutashabihat kuma wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Shine Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah yake cewa shi bai san wani daga cikin salaf ba wanda ya ce wannan ayar tana magana ne game da siffofin Allah, kuma bai san wani ba daga cikin magabata wanda yake cewa siffofin Allah suna daga cikin ayoyi mutashabihat. Yace abin da zai ƙara tabbatar maka da wannan shine za ga salaf mas'aloli ijtihadiyya ko mas'alolin da suka shafi fassarar Qur'ani, za ga suna saɓani game da waɗansu ayoyi ko game da waɗansu hukunce-hukunce na ijtihadi na fiqhu ko sauransu. Yace amma baka taɓa jin sahabbai ko salaf sun yi saɓani, wannan ya ce yadullahi fauka aidihi, ya ce Allah ba ya da yadu, kawai an ni'ma ake nuhi. Kamar misali hashahum, a ce Umar bin Khattab ya ce yadullahi shine an ni'ma, Abubakar ya ce ba an ni'ma ba, alquwa ne.
Kasantuwar ba su yi saɓani ba a waɗannan ayoyin sai ya nuna cewa ma'anar ayoyin dukkan suna ittifaki ne a kai. Kenan bayan su sun tafi, sai ka ɗauko waɗannan ayoyin kai ka maida su cikin almutashabihat dan ka samu damar tawili irin naku, ko dan ka samu kai tafwidi na mubtadi'a. To wannan dalala ne da saba ma manhajin magabata. Malai ce fa ja'ala ibtigha at-ta'wil, sai Allah ya sanya neman yunkurin tawilin ayoyin nan wannan kadai alamatan ala zayr, alama ce ta bata. Al-imam Ayyub Ibnu Abi Tamima As-Sakhtiyani rahimahullah yake cewa la a'lamu ala wajhi al-ardi mubtadi'an illa huwa yujadilu bil mutashabih. Duk wani dan bid'a da ka sani da mutashabih ne yake jayayya. Zai bar ga nassoshi wanda suke ma'anar su baro baro qarara. Misali a babin istiwa'i qarara Allah ya ce a amintum man fis sama am amintum man fis sama. A qarara ya ce a ayoyi bakwai ar-rahmanu ala al-arshi istawa. Wannan ayoyin baro baro suke. Aka tambayi annabi alaihi salatu wassalam, ya tambayi wannan kuyanga aina Allah, ta ce fis sama. Kaga wannan qarara take ko? To sai ya bar wannan aya sai ya ce Allah ya ce shine ilahun fis sama'i wa fil ardi ilah. An fahimci wannan? Yanzu ga ayoyin da an ja su ar-rahmanu ala al-arshi istawa, ma'anar su wadiha. Am amintum man fis sama, ma'anar su wadiha. Aina Allah qalat fis sama wadiha. Ala ta'manuni wa ana aminu man fis sama, irhamu man fil ardi yarhamkum man fis bayyane. Sai ce a ai in an kalli ita waccan aya shine fis sama'i ila kuma fil ardi ila, kenan yana sama da ƙasa. Sai ya zo ya ta wahalar da kai akan wannan ka'idar wadda asalin ita wannan ayar ma raddi take mishi, wadda yake kawo hujja din da ita. Wa qaranahu, kuma Allah ya gwama ya hada wannan nuna cewa neman fitina ne yake, Allah ya hada shi da la nu bayan ya nuna cewa karkata ce, wa qaranahu kuma ya sake gwama wannan karkatar bayaninta bibtigha'il fitna, da kuma cewa wannan mutumin fitina ce ma yake nema. Duka waɗannan biyu ya haɗe su fi zam a lokacin da yake zargin su. Bayan ya zarge su ya haɗa ababe guda biyu, ya ce suna da karkata a zukatansu, na ɗaya kenan ko? Sannan kuma ya nuna cewa suna yin wannan ne don fitina. To kuma sun mahajabahum, kuma sai Allah ya sha makance su amma ammaluhu, daga abin da suka yi yunkurin yi, abin da suke nema, manuwar da suke so su kai gare ta, sai Allah ya sa shamaki tsakaninsu da ita. Wa qata'a, Allah sai ya yanke atma'ahum, kwaɗayinsu, amma qasaduhu, daga abin da suka yi nuhi, bi qawlihi subhana, da maganar Allah da yake cewa wama ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Sai ya zamanto kenan ma su daina neman fitinar, su yi ƙoƙarin gyara karkatar su, tawilin abin da suke nema su isa gare shi, to Allah ya riga ya sha makance su, ba su kai gare shi. Wannan zai fahimtar da kai cewa 'yan bid'a, kamar yadda al-Imam Ayyuba ya gai, cewa suna jayayya da me mutashabi. So da yawa idan muna ce ma mutane a manhajin ahlus sunna ba a sauraron dan bid'a, to waɗansu suna tsammanin wai kamar ko ba mu da gaskiya ne kenan ba a so mu saurari 'yan bid'a. Ba haka bane. Shi dan bid'an nan in ya zo shubuha ce yake feso ma wadda ba hujja ba ce. Su malamai da sun ji sun san wannan batacce ne, abin da yake gai ba hujja ba ce, saboda suna da mai ilimi. To kai kuma baka da ilimi, to kai ne ake tausaya ma, ba wai ita sunnar ba. A ita sunna Allah ya riga ya tsare ta, za a an riga an tsira. Kai ne abin tausayin. Shi yasa aka ce kar ka saurari dan bid'a dan zai sanya maka mai shubuha. Annabi da ya ce in ka ga dajjal kai nisa da shi, dan baya da gaskiya ne? Dan addinin shi ba gaskiya ba ne? La, ba addinin ne yake tausaya ma ba, kai ne ake tausaya ma. Dan kana iya haɗuwa da dajjal kana mumini, daga baya kai ridda ka zan kahiri. Kana iya haɗuwa da ɗan bid'a kana ahlus sunna, a ga ka zarce ka zama ɗan kalakato, ko a shika ɗariƙa, ko a ganka tabligi. Shi yasa na daga cikin tarbiyyar magabata mutum kada ya rinka sauraron yan bid'a. Malam ya ce lokaci ya sai mu kwana nan insha Allah.
Hada wa sallallahu wa sallim wa barika ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wattabi'in.